Bismillahirrahmanirrahim. Munɗo, babi na 31. Ita kuma ta yi haka ne don ta samu yi mata maganar haɗa ta aure da Arab. Munɗo na hawa sama Arab ya shigo. Kana ganin shi ka san akwai gajiya tare da shi. Ya gaishe da Ummi cikin ladabi, ta amsa da sakin fuska. 'Yan biyu ma suka gaishe shi. Ti da soyayyen ƙwai kaɗai ya ci ya koma ɓangarensa. Sai da ya sha lemun tsaminsa ya watsa ruwa ya kwanta. Wani dogon saƙon Minal ya gani, sai dai ba shi da lokacin ta balle ma ya yi asarar lokacin shi gun karantawa. Bai tsaya tunanin komai ba ya kwanta barci. Ummi har ta shigo ɗakin ta kwanta gefe kan gado, Munɗo ba ta sani ba. Ta yi nisa a bacci. Ummi ta kalle ta cike da tausayawa ta ce, "Allah ya sa auren nan ya zama silar farin cikinki, kar ya ƙare a irin nawa." Ta kai hannunta kan switch da ke kusa da gado ta kashe wutar ta gyara kwanciya. Minal bacci ya ƙaurace wa idanuwanta, ga wani irin zazzaɓi mai zafi da ya rufe ta. Sai da aka kira family doctor ɗinsu ya zo gida ya duba ta, ya saka mata ruwa. Momi na ɗakin tare da ita, damuwa fal a ranta, tana jin tsanar su Ummi sosai. Alhaji Hussaini ba ƙaramin harzuƙa ya yi ba, yana ganin duk su ne silar jefa Minal wannan hali. Ya ɗauki alwashin ɗaukar fansa, ba dai shi ne waliyin Arab ba? Zai ga yadda za a yi ya ɗaura masa aure. In dai ba Minal zai aura ba, har abada ba zai bar shi ya yi aure ba. Ko Kabiru ba zai bari ya masa waliyyi ba. Dole zai nuna musu ya fi su iya rashin mutunci, sai sun san shi suka taɓa. Ummi da ta tashi sallar asuba ta tashi Munɗo ta yi. Dama 'yan biyu agogon ɗakinsu akwai alam yana tashin su. Bayan sun idar da sallah Ummi na karatu, Munɗo na muraja'ar haddarta. Kusan awa ɗaya kana suka kammala a tare. Cikin tattausan lafazi ta ce, "Munɗo." "Na'am Ummi," ta amsa tana natsuwa da mai da hankalinta kan Ummi. "Idan an miki aure yanzu za ki zauna ba za ki ga an takura ki ba?" Ɗan jim ta gabanta na faɗuwa. Kar dai Salamu sun lallaɓa Ummi ita ma ta yarda a aura mata Bilal. Cikin sanyin murya ta ce, "Na fi son karatu." Ko an miki auren za ki ci gaba da karatunki har sai kin kammala. Munɗo shiru ta jin za ta ci gaba da karatu. Kuma idan a rigarsu ne da tuni ai an mata aure. Kin yi shiru Munɗo, ko ba kya so? Ni ba na son Biliya. Ummi murmushi ta yi ta ce, "Ba shi za a aura miki ba. Wannan ni na samo miki shi da kaina. Don na san zai kula da ke yacce ya kamata." Munɗo a ranta ta san kirkin Ummi ba za ta taɓa haɗa ta da wanda zai cuce ta ba. Oho, ko ma wane ne, ni dai in zan yi karatu kuma ba Bilya ba ne bai dame ni ba. Cewar wani sashi na zuciyarta. Hakan ya sa ta ce, "To." Ummi cike da farin ciki ta ce, "Yauwa Munɗo. Insha Allahu zai zama alkhairi a gare ki. Kuma ni ma ba zan bari ya cutar da ke ba. Allah ya haɗa kanku ya saka muku ƙaunar juna." Ƙaunar juna? Oh, ita kam wannan ba shi ne damuwarta ba. Ko a jikinta in ma ba ya ƙaunarta ita dai so take yi ta yi karatu. Baffanta ya ganta ya yi ta murna. Hakan ya sa ta kasa cewa amin. Ummi sai take jin sanyi a ranta na ganin ba ta sha wahalar shawo kan Munɗo ba. Koma ki kwanta abinki. Ta ce to. Ta tashi ta hau gado. Sai dai baccin ya kasa ɗaukar ta. Tunani take waye Ummi za ta aura mata. Tabbas cikin ma'aikatan gidan nan ne. Ta fi zaton mai gadi ne. Tab ba na son sa, ya cika baƙi. Ga shi ya girma, don direba ɗin nan nasu ɗan gayu ne ta san ya fi ƙarfinta. Wani sashi na zuciyarta ya ce mata ina ma laifi ko mai gadin ne. Da fa riga ne ba za ki samu kamar shi ba. Ni dai tunda zan ci gaba da karatuna ai shi kenan. Shi mijin can shi ya sani. Haka ta ci gaba da saƙe-saƙenta har barci ya kwashe ta. Jauro ya yanke shawarar kwashe kuɗin Munɗo da ke akawunt ya yi mata kayan ɗaki da su. Yau da wuri ya fita ya je banki ya amshi kuɗin duka. Kai tsaye gidan Ummi ya fara biyawa. Yana so ya san yanayin gidan kafin ya yi siyayya. Jiya sam bai yi barci sosai ba sai murna yake yana hango Munɗo a gidan. Can kuma sai ya ji ƙwalla. Yanzu Maccido ba zai ga auren yarinyar nan ba balle Danejo. Kai tsaye mai gadi ya buɗe masa ya shiga. Munɗo suna falo dukansu suna kallo. Suna yi suna cin popcorn da mai aikinsu ta yi musu. Dariya ta yi ta ce, "Allah ni dariya abin nan ke ban. Wai masara ce wannan, tab aradu na koma ƙauye sai na koya wa baffana. Masara ce. Amma kin ga wannan ai daban take, ba irin wacce muke ci in an dafa ba ce." Ikram ta faɗa suna dariya. Tana ganin Jauro ta saki murmushi ta ce, "Kawu Awali jam, jam falen Munɗo."
Su ma 'yan biyu suka gaishe shi. Ikram ta shiga ciki kira masa Ummi, wanda ke waya da masu ɗinkin Munɗo, wanda za ta saka ranar walima da ɗaurin aure. Ikram da mamaki bayan Ummi ta kashe wayar ta ce, "Munɗo aure za ta yi ne?" I sarkin tambaya. Ummi, don Allah kada a yi mata aure yanzu. She is too young. Nawa take? Hararar da Ummi ta yi mata ne ya sa ta yi shiru kana ta ce, "Kawunta ya zo." Mayafinta da ke kan gado ta ɗauka ta yafa. Suka sauka ƙasa tare da Ikram, sai sake jinjina kalmar aure take a ranta. Suna shiga Ummi ta umarce su su tashi, amma ta ce Munɗo ta zauna. Bayan sun gaisa da Ummi ya ce, "Dama idan babu damuwa ina so na san wurin da za ta zauna ne, don na san kayan ɗakin da zan siyo mata." Ummi ta yi murmushi ta ce, "A'a, ba sai ka yi kayan ɗakin ba, ni zan yi wa Munɗo komai. Allah ne ya haɗa ni da ita, sai nake ji kamar turo min wata 'ya aka yi." Aya haka kuwa Hajiya? Ai hakan ma za a yi. Zai yi godiya ta yi saurin hana sa. Ya ce, "To dama kuɗinta ne da nake ajiya na yi tunanin siyar mata kayan ɗakin da su, tunda ni yanzu ba ƙarfi gare ni ba." Ummi ta ce, "Allah sarki, ka bar su kawai a wurinka." Kai ya girgiza ya ce, "A'a wallahi, zamansu a wurina ji nake kamar dutse a kaina. Kin san haƙƙin wani. Ga matata Salama idan ta gane akwai su ba za ta bar su ba. Don haka don Allah ki karɓa ki ajiye a wurinki, a yi mata wani abin da shi." Ummi ta ce, "To, jin ka ce matarka ya sa zan karɓa." Ya ce, "Yauwa, na gode. Yadda kika taimake mu Allah ke ma ya taimake ki ya haskaka rayuwarki." Ummi ta ce, "Amin." Ya ɗauki ledar kuɗin masu yawa ya ajiye gaban Ummi. Kana ya dawo gabanta ya zauna. Ita dai Munɗo mamaki take ina ya samu wannan kuɗin da aka ce nata ne, bayan ta san ko biyar ba ta magani. Ummi ta nisa ta ce, "Sha'ani na aure yana buƙatar ka san asalin mutum, don ka san da wa za ka yi rayuwa. Hakan ya sa ya ga ya dace na sanar da ku taƙaitaccen tarihinmu, duk da abu ne da ba na son tunawa ko kaɗan, amma ya zama dole na sanar da ku." Jauro ya jinjina kai ya ce, "Ni kaina ina son tambayar ki sai dai ba na so ki ga kamar na shigo da rashin yarda, don gani nake kun fi ƙarfinmu." Ummi ta girgiza kai ta ce, "Ko ɗaya, hakan ai shi ne daidai. Aure ai ba a yin sa kai tsaye, ba a san asalin juna ba." Jauro ya ce, "Gaskiya ne." Ummi ta ja numfashi, yanayin fuskar tana canzawa ta ce, "Sunana Fatima Suleimanu. Asalina 'yar jamhuriyar Nijar ce garin Yamai. Iyayena ba masu ƙarfi ba ne. Mahaifina gyaran takalmi yake yi. Mahaifiyata na kitso ne a unguwarmu. Mu biyu ne iyayenmu suka haifa, ni da yayata Bilkisu. Muna makarantar Islamiyya don ita kaɗai iyayenmu ke da ƙarfin saka mu. Haka muke rayuwa cikin talauci. Wata rana mun taso Islamiyya wasu a mota sun zo wucewa suka gan mu. Nan suka bi bayanmu har suka ga gidanmu. Ba su tsaya biyowa ta hanyar yayanta ba. Mahaifinmu suka samu suka yi wa magana kan ɗaya daga cikinsu yana son ta, kuma shi ɗan Najeriya ne garin Kano. Mahaifinmu bai tsaya wani dogon bincike ba ya amince, ganin mutanen da kuɗi, don dama kamar neman kai suke da 'ya'yansu, saboda wahalar ciyar da mu. Mahaifiyarmu ta so musawa ya nuna mata shi ke da iko da mu. Hakan ya sa ta haƙura, ta lallashi yayata. Ba a jima ba ya aiko magabatansa suka zo daga Najeriya aka sa rana. Cikin ikon Allah kuma yayata ta yi na'am da shi, duba da irin soyayyar da yake nuna mata. Ba a yi wani shagalin biki ba aka ɗaura mata aure. Mahaifina ya ce ta tafi da ni, in mata 'yar ɗaki. Mijin nata ya ce ya ɗauki alƙawarin zai riƙe ni amana. Haka muka bar ƙasarmu muka dawo ƙasar da ba mu da kowa ba mu san kowa ba. Muka bar mahaifiyarmu cike da kewarmu. Yaya Ali mijin yayata Bilkisu ya ba ni dukkan kulawar da ta dace. Ya saka ni har makarantar boko, kuma suna zaman lafiya da yayata. Shekarar mu 2 a Najeriya aka aiko Allah ya yi wa iyayenmu rasuwa sun yi gobara. Mun yi kuka mun shiga tashin hankali sosai na rasa su. Daga baya muka dangana, muka ci gaba da rayuwa, ba tare da wani cikin ahalinmu ya sake neman mu ba. Ko da muka je wurinsu ba mu samu tarbar arziki ba. Haka muka dawo rai ba daɗi, muka zama mu ne dangin kanmu. Haka rayuwa ta ci gaba har Allah ya haɗa ni da Hassan mahaifin su Arab. Ya nuna yana so na, duk da ba shi da kuɗi, direban babban mota ne yana zuwa kudu. Ban ƙyamace shi ba, duba da ni ma ban fito gidan kuɗin ba, kuma kuɗi ba su ne rayuwar aure ba. Da ya je wa 'yan uwansa da maganar suka nuna sam ba su amince ba.
Hussaini shi ne mai zuga shi kan ya yi auren jari kada ya auri wacce iyayenta ba kowa ba. Da suka ji ma asalina 'yar Nijar ce iyayena sun rasu, abin ƙara ruruwa kan ya yi. Ya kafe kan so na yake. Don dole suka ƙyale shi, don shi ma iyayensa sun daɗe da rasuwa. Tun da aka yi aurenmu nake ganin kyara, hantara da wulaƙanci a wurin danginsu. Sam ba na damuwa, na koma kansu. Har na samu ciki na haifi Arab. Muna zaman lafiya da Hassan, yana nuna min dukkan kulawa. A lokacin ne mijin yayata ya samu aiki ƙasar waje. Ranar da za su wuce haka muka rungume juna muna kuka ni da ita. Tun daga ranar ban sake samun labarinsa ba. Na yi kiran wayarta da na mijinta har na gaji, shi ma kuma danginsu a Gombe suke aiki, aiki ya kawo shi Kano, balle na ji daga gare su. Haka na dangana. Kullum ina cikin kuka da kewar rashinta har Allah ya sauke ni lafiya. Hassan babu wanda ya zo barka balle suna. Na ci kuka sosai na ganin babu wani dangi sai bare nawa. Arab na watanni 10 a duniya na samu cikin Faruk. Shi ma suka dinga maganganu wai na yi saurin ɗaukar ciki, ina son wahalar da Hussaini ne, don shi ke taimaka wa Hassan. Ba ni da tausayi ban damu ba na toshe kunnuwana. Shi ma ya nuna min kada na damu daga maganganunsu. Bayan na haifi Faruk da wata 5 na soma ganin sauyin halayya daga Hassan. Idan ya tafi kudu sai ya yi wata 6 bai dawo ba, saɓanin da, sati 3 yake yi. Ga shi ba ya barin mana wani abin arziki. Ranar da na nuna masa ƙorafina ya nuna min rashin matsayina, a kan ba ni da hankali, so nake ya zo ya zauna ba ya nema, ga shi na fara tara yara. Idan ma ya dawo kwana 3 yake yi tafiyarsa bai damu ya neme ni ba. Arab tun yana ƙarami Allah ya yi shi mai zuciya. Hakan ya sa wani lokaci idan ya ga mahaifinsu na min abu, zai koma gefe yana ciccika, wani sa'in har kuka yake. Mahaifinsu ya dawo ba ruwan shi da cinsu, shansu, suturarsu. Danginsu ma ba ruwansu da mu. Ranar da na kai wa Hussaini kukanmu a kan abincin da za mu ci, haka ya koro mu, ko ruwa ba mu samu arzikin sha ba. Don dole na nemi aikatau ina yi. Da haka nake ciyar da mu har na saka Arab wata makarantar gwamnati yana zuwa. Masu gidan ganin halin da nake ciki suka ƙara min albashi, na saka Faruk shi ma. Babu irin wahalar da ba na yi don ganin na rufa wa yarana asiri, sun samu ci da sutura. Hassan tun zuwan da ya yi na yi masa ƙorafi sai da ya yi shekara 5 cir bai zo ba. Ranar da na gansa murna ta cika ni na je tarbansa. Hannu ya sa ya kare alamar kar na ƙaraso. Su ma su Arab sun je da murna ya daka musu tsawa kan kar su zo kusa da shi. Haka suka koma gefe kamar za su yi kuka. Na lallaɓa su. Arab na ta caccaka don duk sun soma mallakar hankalinsu. Na same shi a ɗaki yana kwance ya gama waya. Sai ce min ya yi na zo. Na je ba musu, na yi mamakin ganin ya buƙace ni. Ban hana sa ba, haƙƙinsa ne. Washegarin ranar ya haɗa sauran kayansa da ke gidan ya tafiyarsa, ba tare da ya bar mana ko biyar ba. Haka muka ci gaba da rayuwa har cikin 'yan biyu ya bayyana. Nan danginsu suka ce ai yawon banza na fara, yaushe Hassan ya dawo har ya min ciki. Ranar na sha kuka ba kaɗan ba. Arab da Faruk suka riƙa lallashina. Da taimakon Allah na samu haihuwar 'yan biyu, wanda ko ragon suna ba su samu an yanka musu ba. Arab ya saka musu suna Ikram da Ilham. Sosai ya dage kan karatunsa. Idan ya taso ya shiga kasuwa yana zaman shagon wani mai siyar da jakunkuna da takalmi, ya sallame sa idan an tashi. Allah maji roƙon bawa, ganin hankali da amanar Arab ya sa mutumin da ya tashi sallamar yaron shagonsa da suka gama karatu, ya haɗa da Arab ya ba shi jari mai tsoka. Daga haka ne Arab ya zage ya fara neman na kansa sosai, har Allah ya sa masa albarka ya kawo matsayin da yake yanzu, wanda har yau ba mu da labarin mahaifinsu, ba mu san inda yake ba. Hakan ya sa Arab ko maganar mahaifinsa ba ya so. Ta ƙarasa hawaye sharɓe da fuskarta. Munɗo duk da kasancewarta mai ƙananan shekaru, tausayin su Ummi da Arab ya kama ta sosai, sai hawaye take. Shi ma Jauro jikinsa ya yi matuƙar sanyi. Shiru ya ratsa falon na wasu mintuna kafin Ummi ta nisa ta ce, "Idan babu damuwa kuma ina son sanin asalin Munɗo." Jauro ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To tun kafin na baro ruga, Maccido ya taɓa neman alfarma wurin mahaifinsa kan zai shigo birni nema. Arɗo ya hana sa, da farko, ganin ba al'adarmu ba ce ka fito birni nema. Da ya ga ya nace yana so ya amince. Bayan tafiyarsa da shekara ɗaya da watanni ya dawo da Munɗo tana jaririya, da dukiya mai tarin yawa, wanda ya ce na jaririyar ne.
Aka tambaye sa ina ya samo yarinya ya ce 'yarsa ce. An yi tambayar duniya wacce mahaifiyarta ya ƙi sanarwa. Hakan ya sa 'yan rigar soma tunanin ba da wannan aka haife ta ba. Ummi ta gane me yake nufi. Ita dai Munɗo ko oho, haka suke ganin dukiyar kuma tasa ce da ya je nema. Kawai ya alaƙanta ta da cewa don kar ya san musu. Duk da hakan bai sa ya faɗi inda mahaifiyarta take ba. Shi ne babban dalilin da ya sa mutanen rigar suka soma tsangwamarta, har suka alaƙanta ta da mayya, tun tana jaririya. A lokacin ne na baro rigar. Ummi tausayin Munɗo ta ji ya sake kama ta. A ranta ta ayyana ko ina mahaifiyarta take, me ya sa Maccido ƙin sanar da su komai game da ita, Allah masani. Ga shi ya rasu balle a ji daga bakinsa. Munɗo ita ma sai yau ta ji kaɗan daga tarihinta. Ta numfasa ta ce, don Allah ku kai ni wurin Baffa ya gaya min ina mahaifiyata take. Cike da tausayawa suka kalle ta. Ummi cike da tausayi take sake kallon Munɗo. Sai dai ba huruminta ba ne ta sanar da ita mutuwa kai tsaye. Kawunta shi ya cancanta ya sanar da ita. Ko aure ta san ita mace ce, ita ta san me za ta sanar da ita. Jauro ya sa hannu ya cire ƙwallar da ta maƙale a gefen idonsa ya ce, Munɗo, in mun gama da Hajiya akwai abin da nake son sanar da ke. Kai ta ɗaga cike da gamsuwa. Tashi ki shiga ciki kin ji? Ummi ta sanar da ita tana kallon ta. Miƙewa ta yi tana sake tausayin Ummi. Ita kam ba ta taɓa tunanin mace irinta ta shiga rayuwa kwatankwacin wannan ba. Jauro ne ya ce, gaskiya Hajiya Allah ba zai bar ki haka ba, shi ya sa yake ta buɗa muku ta hanyoyi da dama. Ga shi kuma duk da haka ba ku ƙyamaci mutanen da suka wahalar da ku ba. Murmushi ta yi wanda ita kaɗai ta san abin da ke mata ciwo. Ta kalle shi ta ce, shi ya sa tun da na ga Munɗo nake tausayinta. Ina ganin kamar in ba ta samu mai kula da rayuwarta ba, za ta faɗa rayuwar da na shiga a baya. Sai dai kuma wani taimakon Allah, kai ya shiga jinjinawa. Tabbas shi ya sa yake mamakin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida buɗe kunnen ki ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin. In har maigidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye maigidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma mai gidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin. Haka mai gidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shi ne ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen abokiyar nishaɗi ne, to ƙarya ne, kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko ina a faɗin duniya in dai ka yi odar magani na zan iya aika maka. Don haka ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number domin wannan layin na business ne kawai.